والعاقبة للمتقين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan sallama, muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai kowa mai komi, wanda komi nashi ne, wanda ya kawo mu a wannan maraice na Isnai, a wannan dare na Salasa, kuma a cikin wannan wata mai albarka, kuma a cikin wannan masallaci mai albarka. A ci gaba da bayanin da muke dangance da shi kan shi ibadar da muke a cikin wannan wata mai suna azumi. Jiya mun yi bayani me ake ce ma azumi, hikima da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wannan ibada ga bayansa ta azumi. Ibada ce wadda duk a yau duk inda musulmin duniya suke, na gabacin duniya, na yammacin duniya, na arewa, na kudu, na tsakiyar duniya, duk inda suke suna cikin wata ibada guda ɗaya. Mai kuɗi, talaka, mai mulki, wanda ake mulkin, malami, wanda ba malami ba, komi matsayinka idan kana musulmi kana cikin wannan ibada. Shi yasa hikimar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya wannan ibada ta azumi. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ibada ta aikin hajji. Idan aka je wurin aikin hajji, yadda mai hali, mai mulki, talaka, malami, wanda bai karatu ya je wurin aikin hajji, za a ga misali Arfa duka an zama ɗaya. Ko gwamnatin ƙasar ku ya aikin hajji tare da ku, za a ga ya ɗama wannan harami, ya ɗama zani, ya laga wani. Arfa ba sanin cewa wa gwamnati ko ga malami ko ga mai kuɗi, kowa zai ɗarma wannan harami. Kaga hikima ta Allah da ya tashi sanya wata ibada, sai wannan ibada da talaka da mai hali da mai mulki da ko malami da wanda ba malami ba, duka sun zama ɗaya. Haka nan hikimar da Allah ya sanya sallah, kuma aka sanya jam'in yin sallah a wuri ɗaya tare da liman. Zai idan aka ce sallah ta an tashi sallah, za a ga gwamnati ya zo a masallaci an yi sahu ɗaya da shi. An yi sahu ɗaya da shi. Kuma shi zai bi liman, talaka, mai hali, idan an shigo wannan masallacin za a yi sallah duk ɗai, ba wanda ya yi wani. Duka ɗaya. Kaga hikima ta ibada wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hikimta mana. To azumin yana da sharuɗan ingantuwarsa ko kasancewarsa wajibi. Sai ka cika sharuɗan da wannan azumin zai zama cewa wajibi ne a kanka. Na farko akwai al-Islam, musulunci. Musulunci la tasihu min al-kafir. Azumi ba wajibi ne ba akan kafiri. Idan ya yi azumi kuma azuminsa bai ingantuwa. Don ga arne yana azumi ko arniya tana azumi, aikin banza ta yi, azuminta bai inganta. Saboda Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, wa qadimna.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Allah ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Za a gabato da ayyuka na kafirai. Kamar a ce misali cikin wannan wata sai ga arni ko arniya tana azumi, sai ga arni yana rabon sukari, sai ga arni ya sai shinkafa yana raba matalakawa, ko ga arni ya ɗauki mutum biyar ya iza su wurin aikin hajji. To lahira sai a zo da wannan aikin a ce mai to kaga ladan da ka iza mutum biyar aikin hajji, kaga ladan da ka yi rabon sukari a cikin watan azumi, kan raba matalakawa shinkafa a cikin watan azumi, ko kuma kana ba da abin buɗin baki kullum. Za a gabato da wannan aikin sai a ce ka san abin da sa sharaɗi akwai cika ba, baka cika sharaɗin da ta a cewa wannan ibada taka ta karɓi ko a baka lada. Sai a sanya wannan ladar haba'an mansura, ƙura, sai a shige ta kamar ƙura. Kaga sharaɗi bai cika ba. Don haka sharaɗin azumi na farko shine musulunci. Bayi inganta azumi ga kafiri, saboda mai la'anna siyama ibadatu, shi azumi ibada, ita ko ibada wa aka yi ma? Allah aka yi ma ibada. Kafiri shi in ya shekara ibadarsa, ya shekara kiran Allah kawai, wa ma du'a'ul kafiri na ba wani abu na ba addu'ar kafiri ko ibada kafirai illa fi dalil, kawai tana ƙara batashe su. Wal ibadatu la tasihu min kafir, ibada ba ta ingantuwa ga kafiri. Idan an ce mutumin ga kafiri ne, to ibada ba ta inganta a kan shi. Fa idza aslama, kuma idan ya musulunta, la yulzamu bi qada'i ma fatahu, ba a luzumta mashi cewa ya ranka duk abin da ya huce. A kaddara sai a ce yanzu wani kafiri ya zo ya tuba, to azumin da an kai wancan na kwana gwai ba a cewa shi ranka shi. Azumin da shekarun da ya yi, ko da shekararsa 100, shekara 100, azumin 100 an bai yi ba, to ba za a ce sai ya ranka wannan, saboda al'islamu ya jibu ma qablahu, musulunci yana rusar da abin da ya gabata. Na biyu albulugh, balaga. Fala yajibu siyama ala man lam yablugh haddad takalifin, baya wajiba azumi ga wanda bai kai iyaka at-takalif. Bi ma'ana at-takalif shine lokacin da za a cewa za a dora maka takalifi na ibada. Balaga, mutum ya kai shekara 15 zuwa 18. Liƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, rufi'a qalamu an thalasa, ana ɗauke alƙalami ba a rubuta komai akan mutum uku: mai kwana sai ya farka daga kwana, mahaukaci sai ya samu lahiya, yaro ƙarami sai ya balaga. Da haka mahaukaci ba a rubuta mai lada, ba a rubuta mai zunubi. Amma idan ya yi ɓanna, wanda ya yi ma ɓanna ya ce bai reda ba, to ku da kuke waliyan wakilan wannan mahaukacin kuke jibinta sa, za ku biyo wannan abin. Misali, amma mahaukaci shi ba a rubuta mishi lada, yaro ƙarami haka nan. To akwai balaga. Fa zakara minhu as-sabiyyu hatta yahtalima, cikin wannan Annabi sallama ya ambace ce da yaro ƙarami sai ya balaga. Yanzu idan aka ce yaro ƙarami da bai balaga ba, ɗan shekara 7 ko shekara 6 ko shekara 5 ko shekara 10, azumi bai wajiba a kan shi ba. Amma idan ya yi azumi, fa ni'ima, fa lillahi alhamdu, zai samu lada. Za akwai lada. Misali, min gairin balik law sama, da dai a ce yaro ƙarami ɗan kaɗan, shekara 5, ɗan shekara 6, ɗan shekara 7, ɗan shekara 10, bai fara mafarki ba, wannan in ya yi azumi shi kenan.
Amma idza kana mumayyizan, in ya zama mumayyizi, wanda ya kai shekara 7, 8, 9, kaga ya zama mumayyizi, ko ana sallah yana iya gane cewa sallah ake. Amma yaro ɗan shekara 3, ɗan shekara 2, kakka matsa maka. Ka zo da yaro ɗan ƙarami ɗan shekara 3, shekara 4 masallaci, ana sallah sai shi tahiya ta, ko in ya kafa kai shi ta wasa. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: muru abna'akum bis salati li sab'i wa daribuhum alaiha li ashari. Ku umurci ‘ya'yanku da sallah suna ‘yan shekara 7, ka fara koya wa ɗanka sallah. Kaga nan me yasa aka ce shekara 7 ya zama mumayyiz, yana iya gane cewa sallah ibada ce, bai ɗauke ta kamar wasa ba. A buge su in sun kai shekara 10, in yaro kai shekara 10 a buge in bai sallah, sa'annan kuma a raba musu wurin kwana in sun kasance mata da maza wuri ɗaya. Amma wayan baghi lil waliyyi amrihi, ya kamata ga mai jibinta yaron babansa an ya amarahu bisiyam, ya umurce shi shi azumi, saboda me? Ya akoya masa ya saba da azumi. Sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna sanya 'ya'yansu wanda ba su balaga ba azumi, kuma suna kula da su, suna tafiya da su masallaci, suna kula da su. Ba irin namu tsarin ba, za mu zo da yara masallaci ba tsari. Amma su sahabbai suke kulawa da 'ya'yansu wanda ba su balaga ba kuma suna azumi. Idan yaro ya ce zai ɗauki azumi, gakka hana shi, ce shi ɗauka inda bai balaga ba. Idan ya kai misalin midi sai ya ce, "Baba, ni gaskiya yunwa ne kashi, in ban ci abinci ba zan mutu." Sai ce, "Ta ci abinci, ta ka ci abinci." Ba a hana yaro bai balaga ba ya ɗauki azumi, ya kai ƙarfe 4 na marece, wai sai a kulle mai ɗaki, wai a tattare a ɗauke ruwa a basuwa, in yan mutu ma. Waye gaya maka? Kai ne idan ka yi wannan matsala ka karya za ka samu matsala. Shi idan ya kai 12 na rana ya ci abinci ne, mi za a yi mai? Komai ba za a yi masa. Da haka ba ƙa'ida na ba, ba haka suna ta karantar ba. Yaron ka bai balaga ba, idan ya ɗauki azumi ya kai wani lokaci 12 na rana ko ƙarfe 2 ko ƙarfe 4, ya ce, "Wallahi mama, wallahi in ban sha ruwa ba zan mutu." Ni in ina nan ɗana ya ce, "Wallahi baba," uwa ta ce kai, sai ce, "Yaka sha ruwa, ɗauki ruwa ka sha." To misali wanda in ya tashi da yana farkawa sai ya ce a kawo mai kuɗin baga, ya sayo baga ya karya. Yanzu ya tashi ƙarfe 4:30 ya ci abinci, bai ci komai ba har 12, ai ya fara koyawa. Yanzu da ya kai 12 ya ci abinci, in an ka kwana ka ce kuma zai ɗauka, sai ce ɗauka. In ya ɗauka yanzu ya kai ƙarfe 4 da la'asar bai ƙara ba, ya ƙara. In ya ce ma baba ruwa, ya ce sha ruwa. To in sha Allahu kakin wannan shekara ko wata shekara ta birkito, yanzu in ya ɗauka sai ya kai shi da maraice. To sahabbai haka suke yi, amma wai ba azumi ya wajiba akan wannan yaron ba, a'a. Amma in ya ce zai yi, fa ni'ima, ba matsala, ya azumi. Akwai asihatun, kana lahiya kalau, kana lafiya kalumi. Faman kana maridan la yaduqu siyama, mala ya ce wanda ya kasance marashi lafiya ne bai iya yin azumi, lam yajib alaihi, azumi bai wajiba a kansa. Wa in sama, in yayi azumi, sahha, ba matsala, azumi yayi. Akwai rashin lafiyar da bai hana yin azumi. Dama rashin lafiya sai ka yi esaye ka gani in ba yadda za a yi baka yi azumi. Amma haka kawai rashin lafiyar da kana iya kai azumi shikenan. Yanzu idan ka tashi ka zo farmasi, za ka ga ta cika da masu sayan magani. Duk wani tsohon ciwo Ya tashi. Shi kuma annabi ya ce ku yi azumi, sumu ku samu, ku yi azumi ku samu lafiya. Azumi yana ƙara lafiyar ɗan adam, saboda mai kana rage maka ka ƙara sawa abinci. Za ka ci da sahe, midi ka aza, zuwa la'asar ka aza. Kaga ga azumi idan ka ci da sahe zuwa ƙarfe 4 ko zuwa ƙarfe 5, kaga hanjinka za su huta, ba ka sa komai sai da abinci. Saboda mai liƙaunihi ta'ala wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Faman kana minkum maridan, wanda ya kasance daga cikin ku marashi lafiya, bai da lafiya, bai iya yin azumi ba, aw ala safarin, ko zai yi tafiya, dan nan za ka yi tafiya zuwa ƙasa mai nisa, dan nan ma za ka tashi daga nan San Pedro ka ce za ka je Kwarko ko za ka je Wangolo ko za ka je iyaka da Ghana, kaga cewa azumin zai wahalshe ka, to ka ashi. Lokacin da ka dawo gida baka da mubima na tafiya wani wuri, sai ka ranka. Haka nan rashin lafiya shi ma idan ka gaba za ka yi azumi ba, rashin lafiya zo kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, sai ka aje. Lokacin da ka samu lafiya sai ka ranka. Amma akwai inda Allah yake cewa wa an tasumu khairun lakum, ku yi azumi shi yafi.
خير لكم.
Rashin lafiyar ka idan ka san bai iya hana ka azumi, kai azumi. Fa in zada al-marad wajaba alaihi al-qada'u ma afdarahu min ayyamin. Idan rashin lafiya ya gushe, to an wajabta maka ranka abin da ka ci na waɗannan kwanuka. Haka nan al-iqamatu, tsayuwa, fala tajibu siyama ala al-masafir bi qawlihi ta'ala. Shi ma matafi mai voyaje daga nan zai je Nijar ko zai je wata ƙasa mai nisa, ba a wajabta masa azumi ba. In yaga zai wahala sai ya ashi. Saboda faɗa Allah wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Falau sama al musafir, da matafiya ya azumin sa, sahal siyamu, azumin sa yayi. Wa yajibu alaihi qada'u ma afdarahu fi safar, amma wajibi ne ya ranka abin da ya ci wurin tafiya. Zaka fita daga nan zaka je guri mai nisa, ba a wajabta maka yin azumi ba, an kawo maka sauƙi, rukusa ne. Kamar yadda aka sunanta maka ƙasar, za ka fita da nan zuwa wani wuri mai nisa, za ka yi ƙasar mai sallar azahar an raida ka yi ta raka'a biyu, la'asar ka yi ta raka'a biyu, magariba tana nan uku ɗinta, isha'i raka'a biyu, asuba tana nan zama raka'a ta biyu. Kaga an raida. Haka nan azumi ma, alkhulu min alhaid wan nifas, mace ita ko ba ta haila kuma ba ta jinin biki. Falha'idun ma da ya ce mace mai haila wan nufasa da kuma mai jinin biki, la yajibu alaihi ma siyam, wajibi ba wajibi ne ba azumi a kansu, azumi bai wajabta ba a kansu. Bal ya harimu alaihi ma, haramun ne mace tana jinin haila yana tarara ta yi azumi, haramun ne ta yi azumi. Mace ta aihu tana jinin biki, haramun ne ta yi azumi. Da ƙaunihi sallallahu alaihi wasallam, alaysa iza hadat lam tusalli wa lam tasum? Shin bata kasance ba mace in tana haila ba magana sallah, idan tana haila ba magana azumi? Fa zalika min nuqsanin dinaha, wannan shine akwai tawaya akwai a cikin addinin mace. Kaga namiji bai biki, namiji kuma bai haila, amma mace idan tana haila kaga ba ta sallah a lokacin da take haila. Idan kuma tana jinin biki ba ta sallah a wannan lokaci, azumin ma ba ta yi, in tana jinin biki ba ta azumi. ويجب القضاء عليهما لقوله عائشة رضي الله عنها كان يصيبنا ذلك, tace mu ma irin wannan yana samun ko imajinin biki ko imajinin haila. Fa nu'maru bi qada'i thawm, sai manzo Allah umarce mu cewa mu ranka azumi.
Wala nu'mara bi qada'is sala, bai umartar mu cewa mu ranka sallah. Tabbatuwar wata, ainihin shiga watan azumi shine ganin wata bi ru'yatil hilal bi nafsi, ka gani da ijiyarka, aw bi shahadatin ghairihi ala ru'yatihi, ko shaidar wani ya ga fata, kamar da aka ce muna an ga fata can wajen Dabakala, an ga fata wajen Bundugu, shikenan sai muka ɗauki azumi. Bizalika fa iza shahida al-muslim al adal bi ru'yati al-hilal, in aka shaidi musulmi adali ya ce ya ga fata, sabata fi hadhihi shahadatin dukhul shahr Ramadan, ya tabbata a wannan shaidar ganinsa cewa watan Ramadan ya shiga. Da qaulihi ta'ala, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Wa liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, idza ra'aytumuhu fasumu, in kun gan shi to ku yi azumi. In aka ce kowa sai ya gani, to makaho kaga shi bai azumi, babu magana azumi gare. Bale a yanzu nan ma kana haɗa mutum 100, kakin sai ka ɗebe mutum na masu matsalar ido, in ka shekara gwada musu fata ba su gani, in dai ba ya girma ba ya zama. Kaga kenan idan aka zo aka ce da hadisin Ibn Umar radiyallahu anhu ya ce, akhbartu nabi sallallahu alaihi wa sallam bi ru'yati Ramadan fasamaha wa amara an-nas bi siyamihi. Na ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labarin watan Ramadan. A ruwayat sai annabi ya ce, ra'aytuhu anta ko anta ra'aytuhu, kai ka gan shi? Sai Abdullahi dan Umar ya ce, na'am, na gani. Sai manzo Allah sallama ya azumci wannan kuma ya umarci mutane cewa ayi azumi. Kenan shari'a ta ba da, aka ce an gani a ƙasar da kuke, an gani gari ɗaya ko gari biyu ko gari uku, to shi kenan. Fa in lam yara hilal, in ba a ga fata kuma baka shaida wani musulmi ya gani adali ba, wajibi ne a cika Sha'aban. Yanzu da a ce radda fata ya kai 29 na Sha'aban ba a ga fata ba ko, shikenan sai a cika Sha'aban kwana 30. Radda ya cika kwana 30, ba magana cewa sai an diba yau ba a ce ko a gani ko ba a gani ba. Shikenan in an kai 30, shi wata na musulunci bai 30, bai 30. Za a gama cewa a shekara akalla a samu wata biyar ko shidda masu yin 30, duk 29 tara duka. Da ƙaunihi sallallahu alaihi wasallam, sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi, fa in gubiya, a wata rawa fa in gumma alaikum fa akmilu iddata Sha'ban 30. Idan ku yi azumi da ganinsa, ku aje da ganinsa, idan ya faku, ya ɓoye, ya ɓuya da gare kuka yi duba, kuka yi dibi, kuka yi dibi, sai da kuka gaji ba ku gane ba. Allah ya ɓoye abin ne, ya ɓoye abin shi. Fa akmilu, ku cika iddata Sha'ban 30, ku cika lissafin watan Sha'ban 30. Idan ma azumin da muke yanzu muka kai 29, aka duba, aka duba, aka duba, ba a gan shi ba, to sai mu yi 30, sai mu yi 30. Da a ce 29 ba mu ga watan ba, mun tashi da na 30 zuwa ƙarfe 1 na rana ko 12 ko 11, sai an ka ji labarin cewa an ga fata, shikenan sai mu aje azumi. Idin da ba za mu yi ba saboda lokacin sallar idi ya wuce, sai kuma gobe mu tai mu yi idi. Haka ya tabbata ga zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. 29 an yi dibin wata a Madina ba a gan shi ba. Kuma masu dibin watan nan akwai ɗaya daga cikinsu da za a raba imaninsa a aza kotai ɗaya, a ɗauko imanin mutanen duniya aza kotai ɗaya, sai imanin shi ya ja, shi ne Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Yana daga cikin wannan. Amma aka duba fata ba a gan shi, aka tashi nan 30, 12 na rana ga fatake sun hito daga wani ƙauye sun biya, Suka ba labarin cewa su sun ga fata can ƙauyensu, sai manzo Allah ce to Bilal, sai kai sanarwa ka ce a aji, amma ba mu idi sai gobe za mu idi. Wata shekara irin haka ya samu a Saudiya, sai abu ya zance ce ku ce a sauran mutane ta Allah ka ji Saudiya wai sun aji azumi amma wai ba su idi sai gobe. Murar da muke ba mu taɓa jin wanga ba, sai kai karatu. Baka taɓa ji mutum da baka yi karatu. In ka yi karatu shi ke mu da muka yi karatu ba shi kenan ba. In ma irin wannan ta samu a wannan ƙasa da muke ta Cote d'Ivoire, me ne cece ku ce? Tunda mun san shari'a ta ne da ai haka nan. Shikenan in an tashi da safe ƙarfe 7 aka ce an ga fata jiya, shikenan sai a ta ai idi. In kuma sai da 12 ta yi ko 11 lokacin idi ya wuce, ba za a idi ba sai mu bari sai wannan sake sai mu je mu yi sallar idi. Ba wanda ya isa ya ce idin mu ba ta yi ba, babu shi, saboda baka da dalilin da zai tura nawa. Allah shi mana jagora.
Amin.
Lokacin niyya ta azumi da hukuncinsa wajibi ne akan mai azumi. Shi niyya, ita niyya rukuni ce daga cikin ɗayan ayyuka na abin nan na azumi. Kama wada da qaulihi innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Za ka yi niyya daga dare fi siyam alwajibi, cewa azumin na wajibi, ka saumin Ramadan, kamar azumin Ramadan ko azumin kafara ko azumin ramko ko azumin bakance. Walau qabla al-fajr bi daqiqatin, ko da a ce gabanin dago al-fajr bi daqiqatin da minti ɗaya. Yanzu al-fajr yana dagowa ƙarfe 5:07, to a ce aƙalla ka yi niyyar azumi ƙarfe 5:06, to shi ke niyyar ka zai kuma azumin za ka yi. Kana kwana ko da ka kwalka ƙarfe 5:06, ka ɗauko kohin ruwa ka aza ga baki, mu aƙalla a ƙaddara sai ka ji ana asalati, to kai an leda cewa ka isa wannan kohin ka shan. Amma haka mutum ya ta yi suhurtun ƙarfe 5, ya kai can ya kai nan, ya yi zaman nesa, sai ya ji ladan ya taɓi mikoro ta ce kwararra, sai ya zaɓi da wurin shan ruwa. Alfijir yana ɗagowa ƙarfe 5:07, ana ruhe suhur a nan San Pedro ƙarfe 5:10. To za a ga wani wuri ana asalati 5:11, wani wuri ana asalati 5:25. Waɗanda sun kasa wannan lokaci laihi nasu. Me yasa ba za su bincike ba cewa lokacin da alfijir ya ɗago su ce kaza? Kar ku kula da cewa asalatin mu abin da ya kamata ku rihe suhur tun ƙarfe 5:07 ko ƙarfe 5:10 kun ƙara suhur. Amma ku bar shirin wucewa da minti 25 kafin a yi asalati. Ba alaƙa tsakanin asalati da suhur, suhur daban, asalati daban. Haka ya tabbata a hadisin Abdullahi bin Abbas, ya ce mun kasance muna suhur tare da manzo Allah sallallahu, kuma muna tsakanin suhur ɗinmu da mu tashi zuwa sallah aƙalla a karanta aya 50 na Alƙur'ani, ba irin karatunmu ba na zube, a'a, a karanta aya dalla dalla da tajawidin ta da ko. Manzo Allah sallallahu alaihi cewa mallam yubayyit siyam qabla al-fajr fala siyam, duk wanda bai niyyar azumi ba gabanin dago al-fajr bai da azumi. Faman nawa sawman fi nahari, wanda ya niyyar azumi da rana, walam yata'ama shay'an, bai ci komai ba, lam yujzihu illa fi siyam tadawwi, wannan bai isarsa sai dai azumin tadawwi. Azumi na nafila ka tashi ƙarfe 7 ko 8 sai ka tuna kai yau ranar Litinin ta, sai ka ce to an gama na wuce. Amma shi azumin Ramadan maluma sun yi magana a kai, wasu sun tafi su cewa baka ji an ga fata ba sai ƙarfe 7 ko ƙarfe 8 daidai ka ci abinci, sai an ce an ga fata gari kaza, shikenan sai ka kame bakinka, shikenan.
Sai ka kame bakinka kuma azuminka ya yi. Amma su Malikiya suka ce idan ka ji labarin wata da rana ka kame, za ka ranka wannan ini. To amma mafi ingancin magana, azuminka ya yi, babu ranko. Tun da mi ai baka jiya ba. La nukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai kama mutum sai iya abin da kake da iko. Kaga baka ji fatan ba sai da rana. To ko da azumin Ramadan na, sai da sahe ka ci abinci ƙarfe 7 ka karya 8 sai ka ji labari, kai ma an ga fatan azumi ce. Mi ba ku jiya ba ne? Amma wallahi ba mu jiya ba. Shikenan, sai ka ce to na huce, na gama, na huce da azumi na, kuma azumin ka yayi. Ga wanda zai ce azumin ka bai yi ba. Azumin ka yayi. Fa idza lam yad'ama min aqalin aw shurbin, li hadith Aisha qalat, tace dakala alai nabi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin, wata rana manzo sallama ya shiga inda suke da sahi. Fa qala, sai ce hal indakum min shay'in, shin gunku akwai wani abu? Fa qulna la. Aisha tace sai muka ce a'a, babu komai, abinci babu. Kadiba ma gidan manzon sallama an kai lokacin da babu. In ka diba a cikin littafin Shama'il Muhammadiyya na Imam Tirmidhi, aka ce Annabi sallama ba a taɓa kwana 3 gidan shi ba ana ƙoshi. Kwana 3 sai an ci an ƙoshi jere, yau a ƙoshi, gobe a ƙoshi, jibi a ƙoshi. Gidan manzon sallama ba a taɓa haka, ba a taɓa haka nan ba. Za a tashi ma wani bi ma sai wanda Allah ya ba ma. Kaga yanzu ya shigo da sahi, ya ce ma Aisha akwai sauran wannan abu? Ta ce komi ba, komi ba. Sace ƙara, sace fa inni idan sa'imu. Ya ce to yanzu kuma an gama, na huce da azumi ma, azumin ta ɗauwa'i ke. Amma siyamul wajibin, amma azumin na wajibi kenan, azumi na Ramadan, fala ya aqidu bi niyyatin min nahari, wannan ba a kulla niyya da rana, saboda malam ya kawo mana cewa mazhabarsa shi mai bin mazhabar Malikiya ne. Mun muku bayani cewa Malikiya su sun ce sam in dai ba azumin ta dawo ina ba, ba yiwa ai niyya da rana ko. To wannan Malikiya kenan, shi ya nuna mana cewa shi mazhabar Malikiya yake bi. Wala budda fihi min niyyatil layl, babu makawa da dare, saboda hadisi wancan, wallam yubayyitu siyam qabla al-fajr fala siyama lahu. Duk wanda bai yi niyyar azumi ba gabanin dagowa alfajir ko, to azumin sa bai inganta ba. To wa takfi niyyatin wahidatin fi bidayatir Ramadan, ya isa niyya ɗaya dan da an kace an ga wata, shikenan kai yi niyya, za ka yi niyya azumi kwana 29 ko 30. Dama 29 ko 30, ba a cewa 30 ko 29. A niyya da aka yi ta azumi, za a yi niyya cewa kwana 29 ko kwana 30, saboda mafi yawan azumin manzon Allah sallama duka kwana 29, duk kwana 29 ne, kwana 29 mafi yawa duk.
Na'am.
Wa yustahabbu tajdiduha fi kulli yawmin, amma mustahabbi ne kullum ka ɗaura niyya, amma a'a, niyya guda wancan ta isa in kai. Akwai abubuwan da uzuran da suke sawa mutum ya ci abinci, kuma da yadda idan shi mai azumi ya ci zai ciyar. Na farko akwai rashin lafiya, akwai tsufa. Wa yajuzu lil marid, an raida ga marashi lafiya, allazi yurja bur'uhu, rashin lafiyar da ake tamaha cewa zai warke kwana 2 ko kwana 3, alfitr, ya ci abincinsa. Fa idza bari'a, idan ya warke, wajaba alaihi alqada wal ayyam allati afṭaraha, wajibi ne ya rama kwanukan da ya ci. Da qaulihi ta'ala ayyaman ma'dudat.
أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Da Allah Tabaraka wa ta'ala yi bayanin cewa ya wajabta mana azumi, sai ce ayyaman ma'adudat, kwanuka ne ƙididdigaggu, kwana 29 ko 30. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam kam shahar, nawa ne wata, sai ya haka ɗaya, yayya haka biyu, yayya haka na uku, sai doki ɗaya. Da kuma hadisi da muka yi bayani jiya, manzon sallama ya yi yaji, ya fita daga gidansa ya biyo masallaci, sai ya yi kwana 29. Ranar 29 sai ya mareta, sai mata suka ce, a ba kacce sai kayo wata guda ba? Ya ce, to ai wata shida kwana 29. Ka ji fa, wanda Allah ya aiko da addinin nan, khairul khalq, ya fi kowa ilimi, ya fi kowa sanin Allah, ya fi kowa haƙuri, amma kadiba sai da mata suka fusatar da shi ya baro gida komo masallaci. To bale kai, to bale kai ka ce ba za ta hada hasala ka ba, ka kwan kana kuci. Ga manzon Allah ya bar musu gida ya koma masallaci kwana 29, ya dawo oliya da a ce maraba maraba, gashi ya zaka, gashi ya zaka. Sai ku ce ma ba kace sai kai kwana 29 ba, sai kai kwana ba, fito da kai yanzu. Ya ce ai wata shida kwana 29. Eh, mata kai dai kamar su kawai, kai ta addu'a dai Allah shi baka mai yan dama dama, shikenan. Wani sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, matar shi ta hasala shi, ta hasala shi, sai tashi zabar. Lokacin Halifa Umar ya je gidan Sayyidina Umar, wai shi kai ƙara can a ɗan Umar ya zaka shi ɗan yi mata magana ta daina. Da ya zo bai shiga cikin gida ba, yana bayan gina, sai ya ji matar Umar ita ma ta hau bakinta: dan kana halifar musulmi, ni ina rana da halifancin? Inda ta shiga nan ba nan ta ka hita ba, inda ta shiga can ba nan ta ka hita ba. Wannan sahabi ya yi shiru ya ce, kaji wata kuma. To su Umar ma ba su hita ba, bale mu. Sai ta shi koma, Umar ya gane a ce, kai ya ka misamu? Ya ce abin da ya koro ni sai dai iska kai ma ashe baka hita ba. Sai ce kai, manzon Allah ya ce wallahi mu ta haƙuri da su. Manzon Allah ya ce wa mace wada kasan abin awaza ce, in kace za ka tassan tsaye, me za ta yi?
Kasarta.
Za ta kare ko kare wata kuma ɗan arme sai shi bangwale, sai arme shi mutu, kuma a koma kewaye misali a gani ke. Don haka wata kwana 29 ne, ayyamul ma'adudatin, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, liqawlihi ta'ala wa man shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wal mardu allazi yurkhadhu ma'ahu fil fi'ri, rashin lafiya wanda aka yi rukusa tare da shi cewa mutum ya ci abincinsa, aw huwa al-maradu allazi yashqu 'ala al-marid as-siyamu bi sababi, wanda shi wannan irin rashin lafiya mai shi bai iya yin azumi. Amma al-maridu allazi la yurja bar'uhu, rashin lafiya wanda ba a iya warkewa, aw la ajiz an siyam ajazan, ko mutum bai iya saboda mai tsufa, mustamiran kal kabir, kamar tsoho wanda ya tsufa, fa innahu yubtiru, shi zai ta cin abincinsa, wala yajibu alaihi alqada, amma ba a wajabta masa ranko ba.
Wa inna ma talzamuhu fidyatun, amma zai yi fansa saboda mai duk ini zai ciyar da, kamar abin da aya ta faɗa cikin Alƙur'ani: wa 'alal ladina yuqiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Kaga wannan shine misali wanda bai iya yin azumi, zai da wahala. Haka Abdullahi Abbas ya fassara, ya ce wannan kalma tana bayani akan wanda bai iya yin azumi saboda rashin lafiya, wanda bai warkewa ko kuma tsufa. Bi an yut'ima an kulli yawmin miskinan, duk ini ya ciyar da miskini. Idan anna Allah azza wa jalla ja'ala al-it'am mu'adilan li-siyam hina kana at-takayyur bainahuma fil awwal ma farada siyam, fata'ayyana an yakuna badalan anhu inda al-udhr. يقول الإمام البخاري رحمه الله: أما شيخ الكبير، إمام البخاري كتوى أما wanda ya tsufa, idza lam yuɗika siyama, idan bai iya yin azumi ba, faqad at'ama Anas ba'ada ma kabbara aman aw amain. Anas bin Malik lokacin da shi ma ya tsufa ya yi irin wannan ciyarwa shekara ɗaya ko shekara biyu. Azumi ya zaka irin haka, Anas bin Malik tsufa ya kama shi, bai iya yin azumi. To sai duk ini sai ya ɗeba mudu ya ba su shekara ɗai. Misali kamar azumin bana Anas ya yi haka nan, kamar azumin baɗi wanda da zakka kuma shi ma Anas kamar ya yi haka nan. Tunda azumi ya zaka wannan shekara bai yin azumi ba duk ini sai ɗaya mudu sai da azumi ya ƙare. Wata shekara ta birkito kuma haka aka yi, duk ini sai shi ɗaya mudu sai da azumi ya ƙare. Allah shi mana jagora.
آمين.
Qala Ibn Abbas radiyallahu anhu ma fi shaykh kabir wal mar'ati al kabirata, haka nan mace wanda ta tsufa, ita ma ta tsufa bata iya ba, la yastadi anin an yasuma, ba su iya yin azumi ba, fa yudi ima makana kulli yawmin miskina, su ciyar kasancewa kowane ini su ciyar da miskin. Fa yudi imal ajiz an siyam ajazan, shi ma wanda bai iya ba zai ciyar, wanda ya zama bai iya ba, la yurja zawaluhu bi maradin, to rashin lafiyarsa bai iya gushewa ko tsufa. An kulli yawmin miskinan nisfa sa'in min burr, ko alkama ko shinkafa ko dawa ko haci ko masara misali. الثاني السفر فيباع للمسافر الفطر في رمضان ويجب عليه الانقضاء، شما مثالي يرامك، لقوله تعالى ومن كان منكم مفسر ون لقوله صلى الله عليه وسلم لمن سأله عن الصيام في السفر. Wani ya tambayi Annabi sallama akan azumi in zai tafiya, sai ce in shi'ita fasum wa in shi'ita fa aftir, in ka so ka yi azumi in kana voyage, in ka so kuma ka aji. Wa kharaja ila Makka sa'iman fi Ramadan, manzon sallama ya fita zuwa Makka yana da azumi. Falamma balaga alkadid da afdar, da kai wani wuri ana ce mishi alkadid, shi kenan sai ya ci abincinsa. Fa afdara nas, sai mutane suka ci abinci. Haka nan kuma an yi tafiya wurin yaƙi, Annabi sallama ya ga wani mutum an lulluɓe shi, an yi mai rumfa an lulluɓe shi. Sai manzo Allah ya ce menene wannan? Sai aka ce ai azumi gare. Sai manzo ya ce laysa birru, laysa siyamu min albirri fi safar, ba da'a ne ba kai azumi in kana voyage, in ka san za ka wahala. Allah shi mana jagora. Za mu dakata daga nan. Abin da mun karanta daidai na wannan bayani na azumi, Allah shi muna jagora, Allah ya tabbatar da alkhairi. Wanda muka kuskure kuma ƙarancin ilimi ne, Allah shi yafe mana. Ibadar mu ta wannan wata Allah ya karɓa mu. Zunuban mu Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ka karkare mana su. Marasa lafiya mu ya Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya. Yan kasuwa mu ya Allah kai mana buɗin kasuwanci, Allah ka sanya mu kasuwanci mu albarka. Masu taimakawa da sadakoki a cikin wannan wata, Allah ka ba su ladan wannan sadakar tasu. Makaranta Alƙur'ani, Ubangiji Allah ka ba su ladan su ma. Allah ka ba mu zaman lafiya. Ƙasashen mu ya Allah ka kawo mana zaman lafiya. Ƙasashen duniya Allah ka kawo mana zaman lafiya. Allah ka tabbatar da alkhairi. Ubangiji Allah ka ruha mana asiri duniya lahira. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Ya Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Ya Allah ka ba mu ilimin zai mana jagora zuwa ga aljanna. Allah ka ba mu dukiya za ta yi mana jagora zuwa ga aljanna. Allah ka sanya mu aljanna, ka hana mana shiga wuta.
Ya Allah, ka sanya aljanna, ka hana mana shiga wuta. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kai kowa gidansa lafiya.
بالحب تلقاك البدور، ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور. يا مرحبا، يا مرحبا، زين الشهور. Jour après jour, un monde d'amour, Tessosselia, bienvenue. Meilleur de moi, bienvenue, bonheur et joie. Notre mois saint, bonheur et bien. We welcome you, month we all adore. We pray for happiness and more. To all the people, open up your door. Peace, love and joy. Let them soar, let them soar. Ramadan, Ramadan, welcome holy month Ramadan. أهلا رمضان.